أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 19 ne? 18 ne? To, yau muna 18 ga watan Sha'abana, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan muna 1 ga watan 4, shekara ta 2021. Sannan muna cikin littafin Mufsidatul Qulubi. Sannan muna cikin mufsidi na huɗu, shine ash-shahawa. Sannan muna cikin babin da malam ya kulla mana, kaifa na ta'amalu ma ash-shahawa. Haka ne? Muna cikin wani babi da ya kulla mana yadda za mu ma'amalanci sha'awa. Shine ya jero mana hanyoyin ma'amalantar ta. Ya ce akwai hanya ta farko, wato tsoron Allah, imani. Hanya ta biyu, ya ce mu kiyayi wato alha'inin ido. Ido alha'ini ne, mu kiyayi ha'incin ido. To yanzu ina jin muna cikin na uku ko? Ko za mu tashi na ukun ko? Shine nazarul fuja'a. Muna ne cikin kai ainihin kha'inatul ayun din. Shine ya kulla mana wani babi mai suna nazarul fuja'a, wato kallo na fuja'a, kallo na bazata. Shine fuja'a, alfuja'atin bazata, baka zata ba, baka yi tsammani ba kai wannan kallon, shine kallon bazata, alfuja'atu kenan, shine nazarul fuja'a. An Jaririn, malin ya ce an karbo daga Jariru bin Abdullah radiyallahu anhu kale ya ce, sa'altu Rasulallah, na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, an nazar lufujati, mai hukuncin kallon bazata, kallon da ban tsammaninsa ba, kawai bagatatan ya zo mun. Fa mara ni, sai Annabi ya umarce ni, an asarifa basari, in kau da idona. Kawai kallon wani abu ne kai wanda haramun ne kallonsa, kai baka sani ba ma, watakila kawai zuwa ma yi bagatatan, kawai ka gama can, ko sai ka ga abin da dai duk bai haramta ka abin da ya haramta ka kalla, Annabi ya ce kau da idon ka haka. Shine asrif, fa amarani an asrifa basari. An gane? Kawai sai kai haka, sai ka kau da idon ka, shine an asrifa basari, shikenan baka da laifi. Wal fuja'atu, gashi nan malam zai gaya ma me ake nufi da fuja'a. An gane? Alfaja'atu, alfuja'atu an yaqa'a basarahu, shine idan sa ya afka alal ajnabiyati, kallon matar da take nesa da shi, wacce bata halatta ya kalle ta ba. Al'ajnabiya, matar da take nesa da kai, ba take kusa da kai ba. Wadda ke kusa da kai, matarka, babarka, yarka, kanwarka, wannan ita ke cewa ta kusa da kai, wannan ba laifi ba ne dan ka kalle ta. Ajnabiya, haramtacciyarka wacce take nesa da kai. Mutum idansa ya afkawa mace ajanabiya wacce take nesa da shi bagatatan, ba tare da ya sani ba, min gairi kasadin, ba tare da nufi ba, shine ake nufi alfuja'a. An gane? Shine kallon bazata, kawai bazata, bagatatan, kawai ka kalle ta, shine ma'anar fuja'a a nan. Wa hukumu hazan nazari, malam ya ce hukuncin wannan kallo, annahu la isma alaihi, ba shi da zunubi, babu zunubi a kansa, fi awwalil amri, a farkon lamari, shine na bagatatan din, na bazata din, kawai kana kallo ka kawo da fuskarka, wannan kallon da kai na farko babu laifi. Walakin sai dai yajibu, wajibi ne, an ya sarifa basarahu, ya kawo da idansa, fil hali, a take a nan. Wa illa, idan ya ƙara maimaitawa fa, shine wa illa, idan bai kawo da idansa ba a kallon ba zaton, to rakibahul ismu, zunubi ya hauki, hala idamatihi lin nazari, halin da ya dawwamar da kallon. Kana kallo ka kawo da idanka, yana kallo kuma ya za yana ƙoralla, an gane, ya kafa ido, a shikenan kuma ya afka kansa zunubi. Amma yana kallo ya kau da idansa, malam bai da zunubi, shari'a an yafe ma, don wannan abu ne wanda baka zata ba, baka yi tsammani ba, kai ma ba da nufin ka ba. Amma kuma idan ka dawwamar da kallon sai ka gama ƙoralla, ko kuma ka ce bari in yi kyakkyawan kallo, ya billahi, ai an gamu. Ina fata an gane, wannan zunubi ne.
An Ibn Buraida, an karbo daga Ibn Buraida, an abihi, daga babansa, radiyallahu anhu, kala ya ce qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, li Aliyin, ga Sayyidina Ali, ya Aliyu, ya Sayyidina Ali, la tutbi'in nazaratan nazara, kada ka bi kallon bazata ka ƙara binsa da wani kallo. Kallon da kai na farko na bazata, to kakka ƙara bin wani kallo bayansa. Fa inna laka al'ula, kallon ka na farko da kai na bazatan nan an yafe ma. Wa laysat laka al'akhiratu, ƙara bin kallon da kai wannan ba naka ba ne, inji Annabi. Wannan rubuta ma zunubi zai. Amma na farko kaji inda aka yafe mana, kaji hukuncin na bazata, an gane, na fujatan shine na bazata, wannan laka an yafe ma. Amma walaysat laka la'akhiratu, kallo na biyu da ka ƙara yi baka da ainihin wato ba yafe ma wannan ba, wannan zunubi za dora ma. Ai ma'ana la tu'aqibuha iyaha, kar ka bi wannan kallon da wani bi na biyu. Wala taj'alha ukhra ba'da al-ula, kar ka ƙara bin wani kallo daban bayan na farko. Fa inna laka nazarata al-ula, domin kallon farko an yafe maka, idza kanat min ghairi qasadin, idan an yi ta ba tare da nufi ba. Amma ita ma inda gayya aka yi ta, wataƙila daman kafa ido aka yi dan aikaci musu din, ina in dai bi kasadin, ita ma malam baka da ita. Amma in dai an yi ta farkon ba tare da nufi ba, baka da laifi a kanta. Amma walaysat laka al-akhiratu, ta biyu baka da ita, ba taka bace, li'annaha tamuttu bi ikhtiyarika, domin ita ta faru ne da zabinka, kuma kai ka ƙara bin gidan. Ta mutu ta faru ne bi ikhtiyarika, da zaɓinka, wancan ba tare da sanka ba ne, kai kanka baka sani ba. Kawai wataƙila kana kan kaya ka kale ka, wataƙila fitowa za ka yi ƙofar gida, kana fitowa ya kai ka cibis da mace kawai ta danno ko ƙofar gidan naka ko dannowa layin, sai ka kawo da fuskarka. Kana cikin tafiya kawai kwanan nan da za ka yi malam, kawai ya kuka yi kacibis da ya mace, ya kai haka kawai da fuskarka, kaga baka san za ka ganta ba. Ina ba ta an gane. Amma wataƙila zuwa kai ka saka ka fara dakka kana son ta leƙo, ga wannan daban, na ga wannan aibi kasadin ne, ga wannan daban. Allah ya tsare mu shi. Wa bi hadha, malam ya ce da wannan ne ya zaharu laka, zai bayyana gare ka, fasadu qawli ba'd al-hadhilina, lalacewar faɗin wasu daga cikin mabannata. An gane, hadhilina masu wasa, an gane, masu wasa mabannata, allazina yaquluna, wanda suke cewa bi jawazi istidamatin nazara, wai ya halatta a dawwamar da kallon al'ula na farko. Amma ka san tawulin da suka yi, malam taghmid al'aina, mutaka wai baka kimta ido ba, wani ga kawai kwakwara kenan, in ka zira ido kana kiftawa wai shi kenan bai zama kwakwara wai. Amma na farkon ma dai in dai ka dawamar da shi kawai ka kafa mata ido baka kifta ba, ba matsala. Amma kana kiftawa wai ya zama kai laifi. Amma kurin zira idan ka kakka kakka kifta ido, kakkarin za ido, wai ya halatta wannan ne, wannan ƙarya suke. In ji malam ya ce wannan kuskure ne. Na fata ai da zarar ka zira idan nan malam manufa ta shiga. Ina fata an gane, da zarar ka zira idan nan kana kallo ka kawo da fuskar ka. Amma ga ce wai ka zira ido, ai ɓanna ce za ta faru. Daga zira idan nan kuma shikenan ai, kuma da gayya da niyya. Allah ka tsare mu. Yaqulu Allah, ga abin da Allah madaukakin sarki yake faɗi. Qul, faɗa musu, ara'aytum, shin kuna ganin, in akhadha Allahu samakum, idan Allah ya karɓe jin naku, wa basarakum, idan Allah ya karɓe ganin naku, wa khatama ala qulubikum, idan Allah ya rufe zukatan naku, kuka kasa ganin gaskiya, kuka kasa karɓar imani, kuka kasa yarda da addinin Allah, man ilahun ghairullahi yatikum bihi, waye bayan Allah zai zo muku da wannan ganin? Ganin nan dai Allah ne ya sa maka shi, ni'ima ce ta Allah. Jin nan ni'ima ce ta Allah. Zuciyar nan da Allah ya buɗe ma ita, ya hore ma, ka yarda da Allah, ka yarda da annabin Allah, ka yarda da duk abin da ake gaya ma, wallahi horewa ce ta Allah. Inda ya ga dama ya rufe ta, suna nan kafirai da dama da ya rufe su, duk wa'azin da zaka ba za su karɓa ba, dariya za su ringa ma. Allah ne ya buɗe. To idan Allah ya rufe su din ko ya karɓe su din, akwai wani ubangijin bayan Allah da zai dawo ma da su? Babu malam. Allah ya ce to unzur, ka kalli, kaifa nusarrifu ayati, yadda muke jujjuya ayoyi, an gane, summahum yasdifuna, kalli yadda kuma suke kaucewa ga barin bi, saboda ba mu ga dama ban ji Allah. Mai ta kawo ayoyi muna jujjuya su, An gane, in an jima a kawo ayar a wani salo na daban da wani bayanin na daban da balaga da fasaha, a yi bayanin addinin Allah, a yi bayanin sunayen Allah, a yi bayanin Allah. A wani jikon Allah ya ƙara canza wannan ma'anar, ya ƙara zuwa da ita, amma sun yi ɗauka saboda ganin damar Allah ne. Don haka kai da Allah ya baka idan, da Allah ya baka ganin, ya hore ma zuciyar, malam, ka gode wa Allah kuma ka ba Allah. Na fata an gane, dan baka ba Allah da ita ba, kamar yadda ya ce ma yanzu sai ya ɗauke ma ni'imomin. Me ni'imomin? Na fata an gane. Ko ƙyale ka yi da kurin kulli yomin aka sakan ma ragama, kai ta kallon matan, kai ta sauraron ɓanna ɗin, kai ka san ka jawo kanka bala'i. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Malam yake cewa falbasaru, ka lura malam, gani ɗin nan ni'imatun, ni'ima ce minan rabbin, daga Ubangiji, ni'ima ce daga Allah. Yambagi, ya kamata alal abdin, gabawa, an yakhsha alaihi, ya rinka jin tsoro akan wannan ni'imar da Allah ya mar. Wani irin tsoro? An ya zahabahu Allah, in Allah ya ga dama yanzu ya tafiyar da ita, bi sababi ma'asihi, sababin sabansa. Allah ya ga dama yanzu zai tafiyar da, ko ba haka ba ne? Amma ya ce na tsire shi, ya ce da ɗayan ma ya kalla sai na tsire shi. Ya ce kai ka fi cancanta ka roƙi Allah ya mana ruwa. Yana ɗaga hannu ko sai ruwa. To Allahu alamu. Kaga me ake dai nuna maka? Lallai ni'ima ce ta Allah. Wallahi in Allah ya ga dama yanzu yanzu nan sai ya cire ta, sai ya tafiyar da ita. An gane? Amma kaga inda ya ƙyale mu, ga ni'imomi nan da dama diya ban mu kuma kullun saban muke yi. An gane? To a rinka wannan nazarin sai kaga an gane, an ƙara koma zuwa ga Allah. In kana son ka ta gano wannan ni'imar malam, wataƙila kai baka taɓa cin ido, ka je asibitin Maka, ka je asibitin da ake aikin ido malam, ka ga yadda ake layi malam. Ka je asibitin Maka, mu muna zuwa duk bayan wata ɗaya, wata biyu, ka ga yadda ake layin ganin likita da matsalolin ido malam. Ina fata an gane. Haka nan zaka tabbatar da ni'imomin nan ta ido. Kai ba taɓa min aiki ba, ni an taɓa min ido aiki a wannan idon. Ina fata an gane. A nan zaka ƙara ganin girman ni'imar ido malam. Allah ka tabbatar mana da ita. Allah ka yafe mana laifin da muka yi ma da idandunan mu da kunnayen mu da komai ma. Ya Allah ka yafe mana, Allah ka yi mana afuwa. Wal gaddil basari anil harami, malam ya ce fawaidu.
Har yanzu malam, wannan gaɓar sai dai duk mai ƙoƙari mu zama ɗaliban Malam Sa'ad.
Malam Sa'ad wannan namu gaskiya ne, wanda muke ce mataki, Malam Sa'ad taqi, dan kullun yana haka.
Shi kansa koyaushe a ƙasa.
Kullum. Kullun kansa kullun a ƙasa.
Idan Idan aka bullo ta dama ka kau.
Ka gani? Eh, ka kau haka za ga yi. Za ga.
Kan wasu za ta idan zai faɗa.
Wallahi kullun kansa yana ƙasa. Wani bawan Allah nan da muke tare da shi, ni kwana biyu ma ba na ganin sa. Lafiya da yana nan ko? To shi ne da azahar da la'asar yana nan ashe. To magana ta gaskiya din, kamar yadda Allah ramma ya faɗa, bawan Allah nan muka manta. Shi yasa muke ce masa attaqi, yake ce masa ta sa attaqi. Allah kullun kansa yana ƙasa. Dan haka an ka da ma ya ga daga ma hannu, dan ni kurin burki nake a gaban sa. In ce a Malam Sa'ad, amma wallahi shi ya daga hannu yana haka. Allah ya ce dama. An gane, an gane ko? Ka rinka kar ka rinka hoho ga idan ka kawai. To bayan za ka wanda muke a hanya kenan, habure kake ka kalli dalilin yarinyar kana ta gawa. Kuma abun bakin ciki, ni na sha gani akan hanya, ina kallon mai mota malam, sai ya je gabza wani, ka kalle shi a motar nan, amma wallahi hankalinsa yana kan wata mace. Na rantse da Allah na sha gani. Ka gane, akan babur ne yana tafiya safa, amma in kai kallar kai tsaye kana kallon sa, sai ga hankalinsa wata yake kallo akan hanya. Kai tsaye kana kallon na motar, hankalinsa tsaye yake yana kallon wata fa, wata fa da take kan hanya. Haba da Allah malam. To Allah ka yafe mana, Allah ka mana afuwa, Allah ka yafe mana. To ita kuma ka gani, to ai shi sa aka haramta ta. Daman shiga ce dan musiratu, a tsokani zakatan bayan Allah. Ina fatan an gane. Wani malami na cewa suna ƙoƙarin shigar da za su tsokani zakatan bayan Allah, to duk haramun ne. An gane? Ina jinka.
Ya kamata a ƙarfafa lakcoci akan yadda mata suke bazuwa akan hanya yanzu.
Malam, ai ana yi.
Suna tafiya sun fi ƙarfin mutane akan hanya.
Ai malam ana yi. Malam, ɓanna ce kawai da alamar tashin alkiyama. Don yadda za ka yi, ba wai laccoci za ka ce a ƙarfafa ba, cewa za ka yi gwamnati ta ɗau mataki. Amma in dai wa'azi ne da nasiha, kaga iyaye, to ai iyaye ma ba za su iya ba malam. Wani yana kallo ba ta za ta fito, amma kamar ta fi ƙarfinsa. An gane malam, hukuma ita ce da wannan, amma Allah malamai suna wa'azi, ana nasihohi, ba inda ba a faɗa. Kamar yanzu magana nan, littafin nan kullum gashi yanzu muna yi, yanzu akan duban nan muke yi malam. An gane, wa'azin nan ana ji, amma da an jima za ga ana yi. Me dalili? Wallahi hukuma ce. Yanzu da hukuma ta kaba doka ta ce kar mu ƙara ganin mace tabbata ta fito babu hijabi, wallahi ba za a yi ba. Sai ta sa jilbabi, sai ta sa hijabi, shine ka'ida. Shikenan.
Amma in za ku dubu kana wa'azi, na fata an gane, wallahi al'azim wasu bai wasu musu ba ma.
Wata malam ko a hanya Towa wallahi sai kai ta hon.
Ka gani? Ho! Ba za ta kauce ba, ba ta saurare ka ba, saboda ta san ba ta gaban ta ba, tana ta karerayarta, tana ta menene. To kaga yanzu da an samu yan hizba, an ba su dama da bulalai, da bulalai, duk inda aka ga wannan matar, an gane, a tafka mata bulala, billahi lazi ba wanda ya linka su tsoro, a guje za a gani. To magana ta gaskiya, kamar yadda malam ya ce, malamai su yi wa'azi din, a ci gaba da yi, amma hukuma sai ta ɗabbaka wani lamararraka. Don Allah sai su shigo su ce ana tafkar su suma. Banna ce malam da yawa. A wannan zamani Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo mana ɗauki. Allah ya jibinci lamarinmu. Allah ya kawo mana lamari. Sai yasa ku yi nazari, kullum al'amara ƙara lalacewa suke, ƙara dannawa muke cikin masifu da bala'i, an ki gyarawa ne. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wallahi sai mun canza, sannan Allah zai canza mana. Amma muna cikin nema, mu ga yau mun koma cikin masifu da bala'i, wallahi mun jangwalo Allah ne, mun taɓa Allah ne. Kowane ɓangare sai ya tsaya. Iyaye ne, an gane, mutanen gari ne, mutanen unguwa ne, mu kanmu yanzu gaba ɗaya mu nuna ƙyanƙyamin mu ga abun, an gane, sai ta shige, ba wanda zai mata wazi, ba wanda zai ce ke ki ji tsoron Allah bai wa Allah nan, ya ce dan iska ne kai. Na bata an gane, in dattijo ne mata ci mutuncin ka, Allah ya tsare, ballanta na saurayi. Wali gaddal basar ala haram fawaidu kathiratun minha. Malam ya ce kun ga rintsa ido gabarin kallon haramun, malam yana da fa'idodi masu yawa. Da wannan fa'idodin in ka ji sai ka ƙoƙarin ɗabbakawa, kana ɗabbaka su, kana lura, sai ka ci moriyar wannan fa'idodi. Rintse ido, malam ya ce yana da fa'idodi kasiratun masu yawa. Minaha, ga kaɗan daga ciki, imtisalu awamirin rabbi. Fa'ida ta farko dai, rintse ido bin umarnin Allah ne. Allah ne ya ce a rintse. Kuma wa fi zalika sa'adatun wa ajrun. A cikin kuma bin umarnin Allah, to duk wani jin daɗin walwalar duniya, an gane, yana ciki. Wa ajrun, akwai lada mai yawa. Kuna son ku zauna lafiya, ka san ma'anar sa'ada? A kalmar sa'ada shine duk wani jin daɗi da ake buƙatarsa a jin daɗin duniya da na lahira, ma'ana yana cikin bin umarnin Allah. To yanzu kaga me yasa muka rasa sa'ada jama'a? Wallahi rashin bin Allah ne. Kullun ne, kullun ne, an gane, sai kaji an ce rayuwa ta ƙara tsada. Kullun ne, na ba ta an gane, abin naira 50 yau ya koma naira 150. Kullun ne. Wannan wallahi azimi ba wani abu ba ne ya jawo mana haka, rashin bin umarnin Ubangiji ne. Da za mu bi umarnin Ubangiji, shine attaqwa din, an gane, mu kiyayi saban Allah, wallahi sa'ada za mu zauna, walwala da jin daɗi, komai duk wani abin tafiya zai. To kaga rintse ido, shi kuma ido yana daga cikin da aka ce mai babban bala'i ko kallon nan, na ɗaya kenan. Malam ya ce na biyu, salamatul qalbi. Kaga rintse ido akwai kuɓutar zuciya min asarin su sahami almasamumi, daga tasirin can na mashin can na kibiyar can ta shaidan mai guba. Kibiya da aka sa mata guba, a ka'ida ko a yanzu aka sa kibiya guba, aka harbe ka ita, da wahala mutum bai mutu ba. Ana nufin ko an cire ta, kaga ana cire ta, za ga an sa magani a wajen nan, an sa ainihin wato menene, an sa magunguna, an wanke wa mutum, nan da nan sai ya warke. Amma inda guba, nan da nan guba za ta shiga cikin jiki, yan gane, ya ga sai mutum ya mutu. Daman tsima ta ake da waɗansu abubuwa da dole tetanus ta shige ka. To kifiya mai guba, mun faɗa cewa kallo, an gane ko, annabi ya faɗa ya ce kifiya ce mai guba ta iblis, wacce da ka kalla za ta je wurr sai ta tafi zuwa zuciya, shikenan ta lalata ma zuciya. Mala tunanin duk da za ka rinka yi kyakkyawan tunani ka daina yi. To kaga yayin da aka ce ka rintse idanka, sai ka samu kuɓuta daga wannan kifiyar da za ta je ta yi tasiri a zuciyarka ta lalata ma zuciya. Fa'ida ta uku in ji malam, yurusul qalba. Kaga rintse ido yana haifar wa zuciya unsan billah, samun nutsuwa da Allah. Ka ji malam, kullum kana samun nutsuwa da Allah, kana samun ainihin wato sakewa da Allah tsakaninka da kai da Allah. Wajtima'an alaihi, zaka haɗu da Allah, ma'ana duk zuciyarka za ta tattaru gaba ɗaya akan Allah. Ba za ka ji zuciyarka ta fatattaku ba gaba ɗaya, tunanin wasu Allah take, tunanin wani abubuwa suke, ba ruwanka da Allah.
An gane, ba za ka ji, za ka ji kullum so kake ka zauna da Allah kai ta hira, shine ka zauna sai ka ji kullum son karatun Alkur'ani kake, sai ka ji kullum son ka kaɗai ta kana ta zikiri kake tsakaninka da kai da Allah. Amma yanzu ka kasa ambatan Allah ma, ka kasa zama ka karatun Alkur'ani, malam, baka da unsu tsakaninka da Allah. Me ya haifar maka? Wancan zunubin da ka je ka ɗaɗɗarko wa kanka ne, sai sa Allah ya kore ka. Na fata an gane. Amma idan ka samu rintse ido, to za ka samu nutsuwa tsakaninka da kai da Allah, da haɗuwa tsakaninka da kai da Allah. Wala yajidu zalika man atalaqahu fil harami. Wallahi duk wanda ya sakar da idansa cikin haramun ba zai samu unsu tsakaninsa da Allah ba, da haɗuwa da Allah. Li'anna qalbahu, domin zuciyarsa ya tashattatu, za ta rarrabu ne gida-gida, ba ta tattare da Allah ba, za ta haɗa kan Allah ba. Fala yumkin, ba za ta yiwu ba, an yajtami ala Allah, zuciyarsa ba zai yi ta tattaro akan Allah ba, wa mahabbatihi, da san Allah. Zuciyarka gaba da ta tattaro akan san Allah, ta tattaro akan kawai kullun kai kana tare da Allah. Wallahi duk wanda ya saki idansa ya zuwa kallon haramun ba zai samu wannan ba. Da gila abin da ya sa ka rasa kai ma saboda ka saki idan naka ne. Amma yau da za ka rintsa idan ka ba kai ba kallon haramun, wallahi ka sa daban kake. Kullum a cikin soyayyar Allah za ka ji kai in ba kai karatun Ƙur'ani ba, in ba ka zauna da kai da Allah ba, ba ka jin daɗi. Kamar yadda in ka shaƙu da kai da wata mace da kake so, in baka je ka ganta ba, ba nutsuwa. To haka kai ma za ka kasance. Na huɗu, malam ya ce yuqawwil qalba, ka ga rintsa ido malam yana ƙarfafa zuciya, zuciya ta zama mai ƙarfi. Wa ya farahuhu, yana sa zuciya ta zama cikin farin ciki. Kama anna idlaqal basari, kamar yadda kaga sakar ido, ka sakarwa idon ka ragama kai ta kallon haramun, yudhifuhu, yana raunana zuciya. Wa yuhzinuhu, kullum kana cikin bakin ciki. Jama'a kaji fa, jama'a ya muke fama da bakin ciki yanzu ko da yaushe. Kullum ya ce ai na nan cikin bacin rai, cikin bakin ciki, zuciya kuma ta yi rauni, ba biyayya ga Allah, ba samun nutsuwa tsakaninta da Allah, tsoron Allah babu, ta yi rauni. Me dalili? An sakarwa ido ragama ne malam, ana kallon abin da Allah ya haramta maka. Allah ya tsare mu. Na biyar, yukusibul qalba nuran, kaga rintse ido yana haifarwa da zuciya wani haske. Kama anna idlaqal basari, kamar yadda sakarwa ido ragama kallon abin da ya haramta, yukusibuhu zulmatan, yana haifarwa zuciya duhu duhu malam, ta zama tana baki kiran. An gane, babu haske na musulunci mala, babu haske na shari'a a cikinta, sai duhu na bata. An gane, in ba ya wasa ba, ya zubi Allah, Allah ya tsare. Na shida, yursul abda basiratan wa firasatan sadiqatan. Kaga rintsa idan can yana haifarwa bawa basira, yana haifar da basira, wa firasatan sadiqatan, da kaifin nazari. Shine firasa, hangen nesa na gaske, kuma duk abin da ya hango, an gane, da zai faru nan gaba, shine hangen nesa. Wallahi sai ka ga na gaske ne, firasarsa sai ta zama ta gaske ce, ba za ta zama ta ƙarya ba. Biha yumayyizu biha, da wannan tunanin da wannan hangen nesan zai rinka bambancewa bainal haqqi wal batili, tsakanin gaskiya da banna. An gane, tsakanin gaskiya da banna, wasu sidqi wal kadhibi, tsakanin gaskiya da ƙarya. Wa hadha yufiduhu, ya ce wannan kuma zai taimake shi, zai fa'idantar da shi fi sa'ir ta'amulatihi, a shauran ma'amuloli ma duk da zai yi ma'an nasi, tare da mutane. Wa yu'inuhu, zai dafa masa ala ittikhadhil qararati sadida, akan samun rukon duk wani shawara, duk wani abu wanda zai dace, matsayi da zai dace a kai. An gane, za ka ga ya dace a kai. Saboda me? Saboda ainihin basirar can da firasar can. To duk abin da ya ce na yanke shawara abu kaza zan, to zai dace da na gaskiya, ba za ka ga yana yin kuskure ba. Wala mawaƙifin ra'ida, zai dace da duk wani matsayi da zai tsaya a kai, to za ka ga ya dace a kansa, mai amfani ne, zai amfanar da shi. Me dalili? Basirar can da firasar can sadiqa ita za ta taimaka mar duk lokacin da ya kaifin nazari, ya yi tunani, ya yi tunani, in Allah dan ya ce yau na ɗau abu kaza shi zan a rayuwata, sai Allah ya datar da shi, ba za ka ga yana yin kuskure ba. Me dalili? Saboda idansa kawai da yake rintsewa gabarin kallon haramun, to zai taimaka ma duk tunaninsa zai zama mai kyau. An gane, duk shawarar da ya yanke wa kansa za ka ga ta daidai ce, ba zai rinka yin kuskure ba. Allah ka datar da mu. Na bakwai, Malam ya ce yurusul kalba, yana haifar wa zuciya rintse ido, shaja'atan, shaja'a, sadaukantaka, wa sabatan, da tabbata akan addinin Allah. Fa ya jama'u Allahu lahu, sai kaga Allah ya hada mar baina sultanil basira, tsakanin wato samun nasara da shugabancin basira da Allah ya bashi, wal hujjatin, da hujja, to wa sultanul qudratu wal quwwa, sai Allah ya bashi sultan, sai ya bashi wata sarauta ta iko da ƙarfi akan duk abin da zai, duk abin da zai, malam, ba zai shayi ba. In dai abu ya tabbata na gaskiya ne, wallahi ba zai shayi ba. Me ya taimaka mar? Ƙarfi na zuciya. An gane? Amma sai ga ba zai iya ba, malam. Ina ba da an gane. Saboda me? Malam ya sakarwa idan sa ragama. An gane? Abu guda biyu Allah zai bashi in ya rintse idansa: ga ƙarfin basira, ga ƙarfin hujja, sannan ga ƙarfin iko akan duk abin da ya sa a gaba. Wallahi sai ya cimma nasara, sai ya yi shi. Na fata an gane. Eh, ba wanda ya sai ture shi akan wannan abun. Saboda me? Saboda ainihin wancan falala da ya samu na rintse idansa. Allah ka bamu. Na takwas, malam ya ce falalar ainihin wato fa'idar rintse ido, ya suddu ala shaidani madakhala, shikenan ya toshe wa shaidan hanyar da zai shige shi. Kasan shaidan yana da hanyoyin shigo ɗan adam. An gane? Ibn Qayyim ya yi wani littafi sunansa Igasatul Lahfan an Masa'id Shaidan. Littafin zai girma littafin nan da yake gabana. Igasatul Lahfan, taimakon wanda ya damu yake cikin kuncin rayuwa daga tarakuna, tarko tarko na shaidan, hanyoyin da shaidan zai shiga dan adam yanzu yanzu nan ya bula ka. Bawan Allah nan ya kawo mu a littafin nan. To kallon nan, kallon nan, idan ka rintse shi, ka rintse shi, to malam ka toshe wa shaidan hanyar da zai shige ka. Li'annan nazara, domin kallo, bawwabatul qalbil kubra, kaje ita ce ƙofa. An gane? Shine shamaki, shine ƙofa na ainihin wato babban ƙofar da take shiga cikin zuciya. Zuciya ita ce babban ƙofa da take shiga zuciyarka. Yayin da ka rintse idanka, to duk wata ƙofa, shauran kofofin ƙanana ne, amma to ƙofa ce da shaidan zai shigo zuciyarka. Idan ka kame kayi ne sakarwa idan ka raga ma kallon duk abin da Allah ya haramta maka, to shaidan a nan ya gama da kai. Amma an karɓe ta, a shauran kofofin ba zai samu damar shiga ba, dan ita ce bawwabatul kubra, ƙofa ce babba malam. Na tara, yufrigul qalba, ya ce kaga rintse ido yana ba wa zuciya dama. Yufrigul qalba, yana ba wa zuciya dama lil fikrati salihah, ya rinka tunani mai kyau, wal ishtigali biha, da shagala da tunani mai kyau. Karatunmu kuma na amalul qulubi kenan. Shi ma muna cikin ainihin wato abu na guda biyu, shine at-tafarkur, tunani. Shi ma ibada ce muhimmiya a daga cikin ibadun zuciya. Ina fata an gane ko? To in ka rintse idan ka ringa nazari mana, za a ga yanzu makaho, za a ga ake cewa ya fi mai ido basira. Ka gane? Ba ido ya fi basira ba, a shi ganin da baya yi ne, tunda baya ganin haramun. Kai ma din da za ka daina ganin haramun din, basira kuɗe za ta zama da shi, wataƙila ka linka shi ma basira. Da Allah ana ganewa, rintse idan nan shi yake taimakawa a rinka tunani mai kyau. Ka sakarwa idan ka ragama, ba za ka taɓa tunani mai kyau ba. Mala ya ce li'annal wahida idza sara qalbuhu mashghulan, idan aka samu mutum ya ainihin zuciyarsa ta zama ta shagala bisorin nisa'i, da kallon hotunan mata, matan ma ga sunan, ba ma mace ƙwaya ɗaya ba, kowace mace malam hotunan ta suna nan a zuciyarsa sun lilliku. Wal murdani, da ƙananan yara. Al murdan jam'i ne na maradu. Maradu, ka san ƙananan yara, samari ake nufi, ƙananan yara su ma haramun ne a daina kallon su, don yana haifar da luwaɗi. Yaro kyakkyawa mala, shaidan sai ya wurga ma ƙaunarsa, shaidan sai ya wurga ma sansa da sha'awarsa, sai ya ga ɓanna tana faruwa, wa iyazu billahi. Wala ishiqi, malam ya ce da ishiqu shine ainihin wato jarabar san kai lalata da mace ko da namiji, shi ake cewa ishiqu. To duk waɗannan abubuwan, fa kaifa idan zuciyar mutum ta shagala da waɗannan, ta shagala da ishiqu kawai, ta shagala da kallon hotunan mata, ta shagala da tunanin saurayi kaza ya ganshe kyakkyawa, to in zuciyarsa ta shagala da waɗannan abubuwan, malam ya ce wa fa kaifa yatadabbaru bi fi ayatin, ya zai rinka samun tunani akan aya alqur'ani? Wallahi ba zai samu tadabburi ba. Wa kaifa ya fahimu istinbadan, yaya zai fahimci wani istinbadi min hadisin, daga hadisin annabi, wani fitar da wani fiqhu Fitar da wani hukunci daga cikin hadisin annabi, ya zai fahimce shi? Wa kaifa yafqahu qawlan, yaya zai fahimci, an gane, wata magana min aqwalil fuqaha'i, da maganganu daga cikin maganganu na malaman fiqh? Zuciyarsa ta shagala da tunanin mata, hotunan mata, ƙananan yara kyawawa, an gane, a'a, jaraba. Zuciyarsa ta cika da jarabar ya zai lalata da mata, wai ya billahi, ya zai fahimci waɗannan maganganu? Wa kaifa yatafakkaru, yaya zai rinka tunani fi samawati, a sarotun sama, wal ardin, da halittun da Allah ya a ƙasa? Wallahi ba zai samu dama wannan tunanin ba, da zuciyarsa gaba ɗaya ta shiga da waɗancan abubuwan. Na 10, malam ya ce salahul qalbi, rintse ido yana sa zuciya ta zama nagari, ta zama salah, ta gyaru, ta zama ta gari. Li'anna la'ayna, domin idaniya, wala qalaba, da zuciya, bainahuma manfadun, malam, tsakaninsu, malam, mafita ɗaya ce, mafita ɗaya ce. Ido da ka kalla zai tafi ainihin yana da hanya, an gane, manfas kenan, yana da hanya zirr da zai tafi zuciya. Malam, alike suke da ido da zuciya, duk manfazi ɗaya ne, mafita ɗaya ce, waɗariƙun, hanya ɗaya ce, muttasilun, mai haɗuwa da juna. Yujibu infi'ala ahadihima bil akhari, da lalle ɗaya yana samun tasirantuwa da ɗaya, shine infial. Ɗaya yana tasirantuwa da ɗaya, zuciya tana tasirantuwa da ido, ido yana tasirantuwa da mai? Da zuciya. Wa ta'assara hadha bi hadha, lalle ido yana tasirantuwa da zuciya, zuciya tana tasirantuwa da ido. Fa yaslahu, dan haka zuciya tana gyaruwa bi salahihi, idan me? Idan ido ya gyaru. Wa yafsudu, zuciya tana ɓaci, bi fasadihi, idan ido ya ɓaci. Fa idza saluhat manzuratul abdi, idan kallon bawa ya gyaru, ya zama duk abin da yake kallo abin da ya nagarta ne, abu nagari ne, abin da ya halatta ya kalla ne, saluha qalbuhu, zuciyarsa sai ta gyaru. Wa in fasadat, idan kallonsa ya lalace, fasada qalbuhu, zuciyarsa sai ta lalace. Wallahi da da malam ya gama makaratun. Yace lizalika, saboda haka ne, qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da ni, ya ce da mu, idmanu li sittan min anfusikum, kula mun ce min abu shida daga kawukanku. Abubuwan nan guda shida, an gane, ku za ku lamunce mun su a karan kanku da kanku. Idan kuka lamunce mun su, adaman lakumul jannata, ni ma Allah ya ce lamunce muku shiga aljanna. In dai kai abubuwan nan guda shida, to alƙawari ne Allah ya lamunce ma shiga aljanna. Malam gasu, annabi ya ce asduqu idza haddastum, ku rinka gaskiya in za ku yi magana. Allah ka lamunce mana. Ku rinka gaskiya idan za ku yi magana, ku faɗi gaskiya. Wa wufu, ku rinka cika alƙawari, idza wa'adatum, idan kuka yi alƙawari. Na biyu kenan ko? Wa'addu idza atumintum, ku rinka bayar da amana idan an ba ku amana. La ilaha illallah. Malam, ka duba halin da muke ciki yanzu, waɗannan abubuwan da ake jero mana. Wa hafazu furujakum, na huɗu kenan, ku kiyaye farjinku. Wa guddu abasarakum, ku rufe idandunan ku, ka je na ciki ko shine mahallin karatun mu. Wa kuffu aydiyakum, ku kame hannunku gabarin cutar dan uwanka musulmi ta kowace hanya. Karka cuce shi da hannunka, kar ka saci dukiyarsa, kar ka dokar, kar ka kashe shi, kar duk dai abin da zaka kame hannunka gabarin taba dan uwanka musulmi, ku kame. Abubuwan nan guda shida, in kuka lamunce mun waɗannan abubuwan guda shida, ne ma na lamunce muku aljanna. Dama dan Allah ku ji hanyar shiga aljanna. To abubuwa ne kuma masu wahalar gaske. Allah ka lamunce mana, Allah ka hore mana, Allah ka lamunce mana mu ma waɗannan abubuwan. Allah horewa taka ce, ka lamunce mana mu cika waɗannan abubuwan. Allah ka shigar da mu gidan aljanna, Allah ka taimake mu. Anan za mu iya tsayawa, ina ganin sai Allah ya kaddara mana kuma sai mu tashi ƙa'ida ta uku. Damun ƙa'idodi ne akalla guda uku ya kawo mana. Da ƙa'ida ta farko tsoron Allah, ƙa'ida ta biyu ya ce rintse ido, rintse ido. To akan rintse ido ne yake ta mana bayani. Yau mun gama da ka'ida ta biyu. In Allah ya kaddara mana sati mai zuwa, rana ita yau kenan, a rana ita yau za mu haɗa karatun ko za mu yi hutu zan ce insha Allah, an gane ko, sai mu shiga ka'ida ta uku din, sai mu samu inda za mu tsaya, sai mu tsaya. In Allah madaukakin sarki ya tabbatar ya ta kaddara mana, bayan sallah sai mu zo mu dora.
Ibada ce. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Allah ka sauƙaƙa mana. Ubangiji, mun tuba, ka gafarta mana ya Allah. Allah, mun tuba, ka yafe mana. Allah, mun tuba, ka yafe mana. Allah, mun tuba, ka yafe mana. Allah, Allah, abubuwan duk da muka aikata na ganganci Allah da na kurakurai, Allah ka yafe mana. Allah ka karɓe mu. Allah ka sauƙaƙa mana wannan rayuwa. Allah ka ije mana ɓanna da fasadin da yake cikin wannan rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah, matsanani da kunci da annoba, Allah ka ije wa al'ummar musulmai. Allah ka kawo mana ɗauki. Allahumma ghafir lana zunubana wa zulmana wa hazalana wa jiddana wa amdana wa kullu zalika indana wa kullu zalika indana wa kullu zalika indana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.